Munkar, ka hana mummuna. Abin da ake nufi da umarni da kyakkyawa da hana mummuna, jama'a, ba wai wa'azi kaɗai ba. Wa'azi ɗaya daga cikin ayyukan umarni da kyakkyawa ne da hana mummuna. Amma ku sani da cewa an ce yana cikin ɗabi'ar sahabbai, in suka shiga gari domin da'awa, kafin da'awar wani lokacin sukan fara shiga mu'amalar yau da kullum domin a ga kyawawan ɗabi'u tattare da su. In suka ga wata gada ta lalace, su zo su gyara. Kowa ne musu kallon 'yanci rani, amma sun zo suna ayyukan gayya, suna taimakon gajiyayyu, suna agazawa marasa lafiya. To ran da aka ce sun kira wa'azi, sai a yi ta mamaki: yau dama mutanen nan 'yanci rani, ashe malamai ne? Wai yau sun ce suna da wa'azi. Sai ce, amma ai mutanen kirki ne, aje a ji wa'azin nan nasu. Aka ce suna wa'azin suna cewa kunu amsalana, ku yi ƙoƙari ku zama kamar yadda muke. Jama'a, aikin umarni da kyakkyawa da hana mummuna yana da faɗi. Yanzu irin yadda ma'aikatan asibiti suke yajin aiki, 'yan agajinmu su tafi suna agazawa a asibitoci, wannan umarni ne da kyakkyawa kuma hana mummuna ne. Ziyarar marasa lafiya asibitoci tare da kai musu gaisuwa da kula da wanda bai da halin siyan magani a taimaka mishi, wanda yake da halin siyan maganin amma bai da mai jiyar da zai siyo mai, a karɓa a siyo mishi, wannan kyakkyawa ne, hana mummuna ne. Makabartu a je a nome su a gyara su, wannan kyakkyawan aiki ne. Matasa da ba su da aikin yi, ka yi tunanin wace hanya za ka fito da ita wadda matasan nan za su samu aikin yi, wannan kyakkyawa ne, hana mummuna ne. Domin rashin aikin yi shi ke sababar da kashi 70 bisa ɗarin ɓarnar da ke faruwa a bayan ƙasa. Ka duba da kyau ka gani, saurayi ne ya zauna, gari ya waye, ba shi da abin da zai yi, ba shi da inda zai je, ya rasa abin da ke mishi daɗi a duniya. Ya ɗauko kasan na bidiyo ya sa ya kalla ya gaji, ya yi tunani kaza ya gaji, ba abin da shaidan sai dafi makwarkwaɗar shi. Ko dai ya tafi gangaren fadamu kaza, awaki na zuwa suna hutawa, ya samu ya yanke wani bunsuru, ko ya je ya samu wata yarinya ya ba ta 'yan naira 50, ko ya samu wani yaro ya ainihin siyo mishi abin sha, ko dai wani aiki na barna. Yayin da ka ƙirƙiro hanyar da za ka samar wa 'ya'yan jama'a aikin yi, wannan hana mummuna ne kuma yaɗa kyakkyawa ce. Aikin mai wa'azi bai fi naka ba, aikinka kuma bai gaza daga aikin mai wa'azi ba. To amma wannan duk sanda ka tayar ma wannan, ina tabbatar maka da cewa sai ka rena kanka kuma a wurin jama'a. Kana ɗiban 20,000 yanzu ka tafi asibiti, ka je kana raba marasa lafiya su sai magani, kana taimakar su, wallahi sai ka ji sharrin da yake tun da uwarka ta haife ka baka taɓa ji ba. Duk ran da ka ce za ka yi hana kyakkyawa, za ka hana mummuna, ka yi kyakkyawa, turan nan za ka yi gwagwarmaya da jama'a. Don haka Luqman ya marmaza sai ya ce wa ɗan shi wasbir alama asabaka, ka yi haƙurin duk abin da zai same ka. Inda za ka kwana sallah ba ruwan kowa da kai, in gari ya waye ma sadaka za a yi ta kawo maka, a ce da Allah gobe a saka mu cikin du'a ya karmakallahu. Amma da ya zo umarnin ɗan da cewa ka yi umarni da kyakkyawa ka hana mummuna, sai marmaza ya ce wasbir alama asabaka, ka yi haƙurin abin da zai same ka. A zage ka, a yi maka sharri, a dake ka. Yanzu don Allah, mutumin da ya je asibiti yana raba marasa lafiya magani, akwai alamun sharri tattare da wannan? Amma wallahi wani in ya gani sai ya ce ab, so yake tsaya takara 2007, wai shi ya samu dalilin ɓata ka, wai ba dan Allah kake ba, wai riya kake yi. Saboda me? Saboda kana umarni da kyakkyawa ne, kana hana mummuna a wannan lokacin. Yaran anguwarku inda za ka tara su a wani zaure kana koya musu islamiyya minti 30 ko minti 15, wannan yaɗa kyakkyawa ce kuma hana mummuna ce. 'Yan sakandaren anguwarku da za ka tara su kana karantar da su physics ko mathematics ko geography ko menene, wallahi yaɗa kyakkyawa ne kuma hana mummuna ne. Amma daga ran nan za ka yi gwagwarmaya da mutane. Idan wani ya zo wucewa, wani alhaji ya zo wucewa ya ga kana aikin alheri, in ya dunkulo naira 50 haka ya miƙo maka, to sai ka fara jin an fara cewa nan na wani ya zo ya miƙo malam naira 500, an gama ya canza riga.
Cok ɗin da aka kawo gudunmawa, mun ga shi malam ya siya ya sake hula, sai ka fara to kar wannan zage-zagen ya hana ka. Ku dai duba abin da muke so, fiƙihun da muke so ka gane. Tun da Luqman yake wa ɗan wasiya, ba inda ya ce mai kai haƙuri sai da ya zo nan.